Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗinmu na Abincin Ki Kimarki. So kaman kullum dai mukan kawo muku nau'ukan abinci kala-kala. So kwanaki na gaya muku za mu na kawo muku abincinmu na gargajiya ne. So kaman yau ma dai abincinmu na gargajiya ne. Miyan ayoyo da kuɓewa za mu yi muku. Wato miyan da yake haɗe da ayoyo da kuma kuɓewa. Yana da daɗi, yana daga cikin miyoyin da nake so gaskiya. Ko da shike zan iya cewa kusan miyan yauƙi miyan da nake so ne. Ina son miyan yauƙi sosai, kama daga kuɓewa, karkashi, lalo, ayoyo, duka ina son wa'annan miyoyin gaskiya. So shi dai wannan miyan ayoyo kowa da yadda take yin nata. Ni karan kaina ina yin kusan kashi uku, amma yau zan kawo muku guda ɗaya daga ciki. Yarbawa sukan yi amfani da shi, amma su sukan yi amfani da shi ta nau'in da kwanaki muka yi na da muka yi da amala. So in kina so za ki iya yin wannan, ki serving ɗin shi da stew irin namu, ko kuma ki yi shi irin namu amma yadda nasun yake, amma kuma da gaurayen namu hakan nan za ki iya yin sa sai ki ci da stew haka, shi ma ba laifi. Amma duk yadda dai kika ga za ki iya sarrafa shi ba matsala, za ki iya yi. So yau dai abin da muke so mu yi, kamar yadda na faɗa muku, ayoyo ne da kuɓewa. So abubuwan da muke buƙata akwai shi ayoyo, akwai kaza, sannan akwai attarugu, akwai kuɓewa, akwai nama, akwai gishiri, akwai ɗanɗano, akwai citta, akwai kuma daddawa, sai kuma man gyaɗa, sai kuma tokanmu. So yana da sauƙin yi, bai ma ɗaukar lokaci tun da kazar ce dai kawai in ta dafu shikenan. In kun lura ban saka albasa ba, don gaskiya albasa ba ta saka mini miyan yana yauƙi, takan rage mini yauƙinta. So shi ya sa ban cika damuwa da saka albasa ba. Tana son man gyaɗa wannan miya. Ta fi garɗi in aka saka man gyaɗa, ko in ce in man gyaɗa ya ji sosai a ciki. So za mu ɓarza attarugunmu. Nakan so attarugu a ciki sosai. So bata cika son kayan miya ba gaskiya. So kaman kullum nakan ce muku miyan gargajiya in za a yi shi a tsayar da shi a miyan gargajiyansa, ba sai kin tsaya sake-sake ba. Miyan 'yan bariki in za ki yi ta kika mata sake-sake ba matsala. Tana da ɗan bambanci da lalo taste ɗinsu, da karkashi kan ma ba su ma je kusan ɗaya ba. Ta fi dai kamanceceniya da lalo, da shike mu a ta nan gaskiya ba mu da shi lalo sai shi ayoyo. Amma ta gida-gida ana samun lalo sosai. So Za mu soya kaza. So kaman lokacin da kwanaki muka yi miyan kuka, na bar shi cikin breast ɗin gudansa haka don ina so zan yi shredding ɗinsa kamar yadda na yi na wancan. Zan a tafashen wannan na saka albasa, so ban son saka ruwan naman ciki. Da shike attarugu ne zalla. So za mu saka ɗanɗano. Za mu saka citta. Tunda kazan kamar yadda na ce muku ba albasa amma ba komai, ba zai ma nuna ba ko kaɗan. Garanti. So za mu bar miyan mu yayi zuwa lokacin da zai nuna kazan. So kamar yadda na ce muku, yana da ɗan bambanci da karkashi. So shi yana amsan gata. So akasarin lokaci mafi yawanci ya fi son duk naman shi da zai ci, duk loma kai da zai yi, ya saka kaza wannan, ya saka nama a ciki, ko in ce ya ci da nama a ciki. So hakan ya sa shi in aka ba shi nama a miya, tana da yawa ba ta da yawa, duk yadda take shi dai kawai zai kucuncuna ta ya ta ci. So shi har ya gama na cin abincinsa da guntu-guntun nama yake ficincina ta. Muna yara ina tunawa haka yake ci. So yana da daɗin harka. Za ki iya yi da naman rago, za ki iya yi da naman saniya, za ki iya yi da duk naman da kike so za ki iya yi, da kifi duka za ki iya yi. So za mu yi blending ɗin kayan miyan ne. Wai wannan kai za mu yi blending shi ayoyo da kuɓewa. So za mu ɗauki ruwan miya. Akwai ruwan citta da muka yi, bari in saka masa. Na sa masa ruwan, na niƙa citta ne ɗazu. So cikin blender akwai saura, sai na bar shi. So in bai yi ba, za mu sake.
Ke so ba. Bana so yayi laushi da yawa, bana kuma so yayi ido-ido da yawa. Ya min daidai yadda nake so. So sai kina sakawa a hankali gaskiya, don zai iya kauri da yawa. So za mu sa masa kanwa. Yana nan kaman wannan ne, me sunan shi? Yana son kanwa kaman karkashi. Taste ɗinsa ya fi kama da lalo gaskiya fiye da sauran, me yake da suna, sauran ganyayyakin. Kuma gaskiya na fi son miyan nan, na fi son shi da kauri. A cikin sauran miyoyi gaba ɗaya na fi son shi da kauri. Ina son karkashi, amma karkashi ban cika damuwa yayi kauri, tunda cin sa ma da kauri bai da daɗi shi. Haka dai nake ji, amma gaskiya wannan na fi son shi da kauri. Don yakan kama jikin tuwon da yawa. In yayi ruwa-ruwa mafi yawanci sai ka ga ruwan daban, wannan ɗin daban, me sunan shi, ganyen daban hakan nan. Amma shi in ya ɗan yi kauri gaskiya ya fi daɗin ci gaskiya. So na fi son shi haka, amma in kina so za ki iya ƙara ruwa. In kuna so za mu iya ƙara ruwa kaɗan. Ban so ya sake. So wannan dai shine miyan ayoyonmu, baya daɗewa akan wuta. Idan kika bar shi ya daɗe akan wuta gaskiya yana ƙara sakewa, yana ƙara nuna, yana ƙara laushi da yawa, yana sakewa.
So za mu kashe shi haka. Don ya riga da ya yi. So ban son shi gaskiya da ruwa gaskiya. So in kina so za ki iya ki ƙara wa naki ruwa ta yadda za ki ji daɗin aiki da shi.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, a yau babu hanyar da tafi saurin yaɗa abubuwa irin kafar sadarwa ta zamani. Mi gangami, mi tarayya wajen yaɗa alkhairi da Sunna TV take yaɗawa dare da rana. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, duk wanda ya shiryar zuwa ga shiriya ta gaskiya yana da lada kwatankwacin wanda ya aiki da wannan shiriya.
Za ku iya taimakon wannan tasha ta Sunna TV ta hanyar sanya kuɗi kai tsaye a asusunta.
Ina amfani da wannan dama domin in yi kira ga musamman attajiranmu, mu amfani da lokacin da Allah ya ba mu da dukiyar da Allah ya hore mana domin mu yi wa kanmu sadaqatu jariya. Mu tarayya cikin yaɗa wannan alkhairi, domin duk abin da aka sani da sanadiyar wani abu da muka yi, wannan abu zai dinga samun mu har cikin kabarinmu. Wannan ya zama wato wani wato asusu muka buɗe wa kanmu wanda za mu tsira da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen da suke kan addinin ɓata suna amfani da dukiyarsu da lafiyarsu da lokacinsu suna taimakon addininsu, ana yaɗa addinai wanda ba su da tushe, ba su da matabbata, ba su da tabbas. Amma mu da muke da tabbas, mu da muke kan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu duba sahabban Annabi irin su Sayyidina Uthman, irin su Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda, yadda suka dinga amfani da dukiyarsu wajen ciyar da addini gaba. Wannan zamani da muke ciki, hanyar nan ta sadarwa ba ƙaramin mahimmanci ne da ita ba, ba ƙaramin tasiri take da shi a wajen yaɗa addinin Allah ba. Mu amfani da wannan damar da Allah ya ba mu domin mu samu mu fanshi kanmu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku taimaka wa rayayyar al'ummar musulma ta hanyar ƙarfafa gwiwar wannan tasha akan aikinta. Za ku iya taimakon wannan tasha ta Sunna TV ta hanyar sanya kuɗi kai tsaye a asusunta na Jaiz Bank, wato Sunna TV Global Media, 00010081479, Jaiz Bank Sunna Global Media, ko kuma ku yi amfani da ɗaya account ɗin Sunna TV, Stanbic IBTC Sunna Global Media, 00067409998, Stanbic IBTC Bank, Sunna Global Media. Yi hanzari ku tanadar wa kanku haske mai kyau a kabarin. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobi kamar haka: 08060297292, ko ku tura mana saƙo ta imel ɗinmu sunnatvnigeria@gmail.
So za mu ci da semo. So wannan dai shine tuwon miyan tuwon semo, miyan ayoyo da kuɓewa. So kuɓewan in ba mutum ya saka hankali ma ba zai ji taste ɗinsa ba gaskiya. Sai in mutum yana iya bambance su ne. Don in kun lura yanayin yadda muka saka Ayoyon ya fi yawa na farko. Na biyu kuma yanayin yadda muka saka, yadda mun markaɗa shi ne, so babu ma ido idonsa gaskiya a ciki. So duk wanda yake ci ba zai ji taste ɗin kuɓewa a ciki ba, amma kuma a ido koriya ce daidai kenan tun da ganye ne. Na biyu, na farko, na biyu kuma taste ɗinsa gaskiya yana da, kamar yadda na faɗa muku, yana da kusan similarity, kamaiceceniya da lalo, sannan kuma yana da daɗi sosai gaskiya. So wannan dai shine miyan ayoyonmu da muka samu daman kawo muku. So da fatan za ku gwada in Allah ya kai mu wani lokaci. So na bar ku lafiya. Assalamu alaikum.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.